Ne waɗannan gine-gine ba nawa ba ne, na Darul Hadisi Salafiya ne. Darul Hadisi Salafiya kuma ni ma ɗalibi ne a cikinta. Kenan ita Darul Hadisi ita ta mallaki kanta, ba a san wanda ya mallake ta ba. So ita sai dai ta mallaka, amma ba a mallakata. So kaga tunda ba wanda ya mallake ta hadda ni kaina, to kenan yanzu waye zai gada cikin 'ya'yana? Ba tawa bace. Amma makaranta ce ni ma nake cikinta kuma na ga ya dace in taimaka mata, to don me za ta zama tawa balle wani nawa ya gada? Amma ina da kamfani Safwa Technologies, shine wannan nake faɗi ko a nan na faɗa, na ce wannan kamfani shine nawa. Yanzu gashi can ina ginawa da kamfani da gida, shine wannan ɗalibi na ko gadi ba zai samu a wurin ba. Wannan shine da ni da 'ya'yana, amma wannan makaranta ba tawa ba ce. Me yiwa abin ya ɗaure maka kai? Ba mamaki, saboda galibi ba a rayu a ƙarƙashin karantarwa ta malaman salaf ba. Amma malaman salaf tuntuni suke gina wa da'awoyinsu irin haka. Amma galibi mu a Najeriya mutum yana gina wa kanshi ne da 'ya'yan shi. Amma ita wannan makaranta ba ta Albani ba ce, ko da kaji an ce Albani Science Academy, ba mallaka ba ce, ba a ce Albani Science ba, Albani. It is only named after Albani, kamar yadda Ahmadu Bello University ba mallakar Ahmadu Bello ba ce, an sa suna ne. Kamar Aminu Kano Teaching Hospital, kamar Murtala Muhammad Airport, sunaye ne ko? Haka Albani Science Academy ba ta Albani ba ce. Abin da yake faruwa, malaman farko daga cikin malaman salaf sukan ainihin zauna in suka fara da'awa, sai su gina makaranta ko masallaci, sai su cika ta da kayan aiki, sai su bar ainihin ɗalibansu, sai a ci gaba da yaɗa da'awar. Amma in ta zama ta malamin ce kuma yana da gado, to idan ya rasu kuma 'ya'yan shi 'yan gayu ne fa, ba 'yan Arabiya ba, sai su ɗaga ta su siyar, shikenan da'awar ta mutu. To amma ita da'awar ita ce ta mallaki gurin. Saboda haka idan ɗan gidan malamin yana bin irin da'awar, ya shiga ciki a matsayin ɗalibi, ba a matsayin ɗa ba, don ba ta uban shi bace. A ƙarƙashin haka muka ga babban malamin duniya, Malam Nasiruddin Al-Albani, ya ɗauki miliyoyin daloli, miliyoyin daloli ya bai wa ɗaliban shi su Mashhur da su Salim, yana dab da zai rasu da shekara 5. Ya ce alhamdulillah, ya ce Allah ya azurta ni da arzikin da yake, ya ce ba na buƙatar duk duniya wani ya bani sadakar ko kwabo. Ya ce na ga kuna da sha'awar irin gine-gine na zamani da ake cewa markaz Islami, suka ce ƙwarai. Ya ce ku je ku kawo bil, duk abin da kuke so ku zo ku kawo, za a baku ku gina. Shi ne ya ɗauki kuɗi ya ba su suka gina Albani Center, tana nan a Jordan a yanzu. A yanzu Mashhur ne yake shugabancinta, a shekarun baya Salim ne yake shugabancinta, ba da jima wannan ba kuma ainihin Ali Hassan zai koma yana shugabancinta. To wannan kaga inda kayan gado ce, lokacin da Nasiruddin Al-Albani ya rasu, wasu 'ya'yan shi suna Jordan, wasu suna Jidda. Dukiyar da ya bari sai aka raba da, sai a raba da waccan makarantar. Amma da yake ba kayan gado ba ce, saboda haka ita wannan makarantar gaskiya ba rumo ba ne malam, duk waɗanda suka faɗi gaskiya ne. Ni ne nake ginawa, ni kuma da nake ginawa ni kaɗai nake ginawa, amma ba tawa ba ce, ba kuma gado na ba ce, ba kuma ni da wani haƙƙi a ciki, tana wakiltar da'awata ce. Amma abin da za a gada shine in Allah ya sa na mutu na bar wani abu, kuma na mutu na bar ba ko kwabo, to shikenan sai a gaji addu'a. Wannan gaskiyar lamari, wannan kuma shine ya daidai da irin da'awar da nake bi ta salafiyanci. Wannan.